Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Ƙalubalen rayuwa kashi na 13. Zuciyata na ta farfasa, na ce sun kira, sun nemi miliyan 200, kuma zuwa gobe idan ba a kai ba za su kashe ta. Ya kalli mama, subhanallahi. Na ci gaba da faɗin mun samu miliyan 10, miliyan 190 muke nema. Mama ta yi karab ta ce ina kuka same ta? Kai tsaye na ce mama Fannata. Sai ta dafe baki cike da takaici tana faɗin wato har sun fi ni darajar da za ku fara sanar da su ko? Ko Zainaba? Dan Allah a bar wannan magana. Sufiyan ya dakatar da ita. Sannan ya jiyo gare ni ci gaba faɗin yanzu Zainaba, ba kuɗin ba ne matsala a gurin Abenaguwa. Matsalar ita ce, kin ga da farko yayi niyyar bayarwa sadaka, amma kika ce ba kya so. Yanzu kuma idan na je ba zai saurare ni ba. Amma in kin yarda mu je tare da ke ki bashi haƙuri sai a raka ki. Mama ta katse shi. Yawai ta ya za ta amshi kuɗin mutumin da ba ta so Sufiyan? Ka san dai mutane ba sa abu dan Allah ko? To kuma fa, ya faɗa cikin sanyin jiki yana satar kallona. Na rintsa ido na gam ina tambayar, ina ce aure ne ko? Ya gyaɗa kai, eh. Wani abu ya taso min mai nauyi ya danna ƙirjina. Na lamshe ido. Cikin rawar murya na ce na amince. Su duka biyun suka washe baki suna kallon juna. Sai na rasa farin cikin me suke yi. Shin suna da wata ɓoyayyen manufa ne game da aurena da Abenaguwa? Ko ku suna farin cikin za su rabu da alaƙaƙai? Dan na riga na san na zame musu matsala a rayuwarsu. Yayin da Sufiyan ya ɗan muskuta seti na yana kallo na, ya ce alhamdulillah, abin ya zo da sauƙi. Sai ki tashi mu je mu je da za a bullo wa lamarin. Ya juya ya kalli Nafisa, ya ci gaba da faɗin sweetie, ki shaida, na yi mata alƙawarin muddin ta aure Ayuba, ni zan riƙe Asma'u kamar yadda na haifa. Kuma dama kin ga sama ta girma. Ya faɗaɗa fara'a shi. Sai na ga wani yalwataccen farin ciki ya bayyana ƙarara a fuskar mamana. Ta zaro ido waje tana tambaya da gaske kake sweetie? Ya gyaɗa kai. Na yi alƙawari. Kasa haƙuri na tambaye shi amma mijin mama, me ya riba ka aure na da Abenaguwa? Ya watsa hannu baya da sauri yana faɗin babu, kawai dai kuskuren baya zan gyara. Ban yarda da shi ba, amma duk da haka sai na ji na ɗan samu sassauci daga abin da yake addaba zuciyata. Na mai da kaina ƙasa ba tare da na kuma ce masa komai ba, yayin da Sufiyan ɗin ya miƙe yana faɗin bari ya watsa ruwa sai ya zo mu je. Yarinya da zaki wa kanki tsiya? Arziki na bibiyar ki, tsiya na hana ki? Duk da kika ga mun dage ni da uwarki ba komai muke ba, illa ki sami inda zaki huta. Ya shige ciki yana ‘yan surutan shi. Nafisa ta taso daga inda take zaune, ta dawo kusa da ni ta zauna. Ta kama hannayena cikin nata. Ta kalli cikin ƙwayar idanuna tare da sake min murmushi. Tana faɗin yanzu kika ma kanki zaɓi mai kyau Zainaba. Zaɓin da zai kusanto ‘yar uwarki gare ni. Na kalle ta tare da sakin murmushin takaici. Na tambaye ta daidai ne kenan? Ta gyaɗa kai. Ƙwarai kuwa ‘yata. Amma ai kina da wata mafitan mamata. Kai tsaye ta ce me nake da shi? Na mai da kaina ƙasa tare da zame hannuna na ɗan muskuta daga gare ta. Domin har ga Allah sai na ji kamar garwashin wuta ta ɗosa naman a jikina. Zainaba, ta kira sunana tana ƙoƙarin sake kama hannuna, amma na janye. Ban kalle ta ba kuma ban amsa ta ba. Dan abu ɗaya na sani, kunne ke ji, ba ido ba, kuma ita ma dai na ga kamar ta fahimci yaran. Dan ci gaba ta yi da faɗin abin da yake ƙarƙashin zuciyarta, abin da nake tsammanin shine tushen komai. Tunda za ki auri Abenaguwa, ai sai ki yi wa ‘yar uwarki hanyar auren mu'allim ɗin kin ji? Sai na ji wata ‘yar bazawarar dariya ta subuce min. Na kalle ta tare da watsar da ita lokaci guda ina tambayar wa kenan. Duk da kuwa na gane wacce take faɗi. Ta washe baki, Samha mana, ba kya ganin ƙoƙarin da mahaifinta ya mana ne na ganin za a amso Asma'u? Bai cancanci mu saka mishi ba da alkhairi ba ko? Ko biki san irin san da ‘yarsa take wa Abubakar ba? Kuma dai kin san ayyaba kyauta tukuici. Dan siririn tsaki na saki mai sauti, sannan na ce mama, wai kin manta Zainaba ce a gabanki? Ba mama Fannata ba? Kamar ya? Ta ɗaura fuska. Na rausayar da kaina gefe ɗaya tare da ɗauke ƙwallon da ta taho min da babban ɗan yatsa na, ina faɗin da a ce Ma'u namiji ce kuma Samha ke so. To shine na cancanci wannan kyautar mamana. Saboda ina da alfarma ga Ma'u fiye da uwar da ta tsuguna ta haife ta. Amma ya mu'allim ɗan Fannata ne da ta rene shi cike da kulawa da tausayawa ba irinmu ba. Ta katse ni, kar ki faɗa min maganar banza.
Allah ya baki haƙuri. Na kama leɓena da hannuna na dama. Ban ƙara cewa komai ba har Sufiyan ya fito muka tafi. Kuma ban ɓata lokaci gun Abe na guwa ba. Ya yi na'am da buƙatar mu cike da farin ciki. Yayin da ya min alƙawarin zuwa dare, insha Allahu zai aiko mana da kuɗi. Amma bisa yarjejeniya za mu yi aure cikin ƙasa da sati guda. Na kalle shi hawa yana bin kumatuna, na ce ban shirya aure nan da sati guda ba gaskiya. Ya matso kusa da ni, haɗi da jefa min mummunan murmushin shi. Yana tambayar sabida me? Zainabu, bana buƙatar komai daga gare ku. Ke nake so. Ni fa koyo aka ce min gaki, wallahi zan amsa. Ba kya buƙatar wani shiri don zaki aure ni. Na ɗauke muku komai, ko tsinke bana so. Ya kashe min mutsi mutsin idanun shi. Sufiyan ya amshe, to kin ji dai, ba matsala mutumina, mun amince. A raunana na bi shi da kallo, sai na ji zuciyata ta kamu da tausayin kaina. Wasu hawaye masu ɗumin gaske suka soma gangarowa daga kwarin idanuna. Har ga Allah, rayuwa da wannan mutumin ba ƙaramin cutuwa zan yi ba. Haka kawai bai kwanta ma a rai ba. Ba san lokacin da ya matso gab da ni ba. Sai na ji ya raɗa min, bar wannan kukan zuwa first night ɗinmu. A nan ne na sake kallon shi, na maka mashi harara ta tsana. Ƙaton banza ko kunya babu. Na ƙura mashi ido. Fari ne dai tas kamar ka taɓa jini ya fito. Sai wata fantekar fuskar shi mai ɗauke da botoraman tukunyar hanci da ‘yan mutsi-mutsin jajayen idanun shi kamar an kwantali kabewa, da uban goshi kamar gaban tsohuwar mota, sannan da wani mugun bakin shi, wani irin sabgege mai ɗauke da manyan jajayen leɓa da yalalan haƙwara. Na sauke ajiyar zuciya a lokacin da ido na gangara kan tulelen cikin shi kamar na mai juna biyu ɗan wata 9 ya zazzage ƙasa. Wani irin jibgege da shi, wai kuma a haka zan aure shi. A take wasu hawayen suka soma gudu a fuskata. Sannan ga uwa uba wari da ke fita daga gare shi. Ban ce warin jiki ba ne, a'a, wani irin wari ne na musamman mai tayar da zuciya. Duk da kuwa ƙamshin turaren da yake bulbulawa, amma ƙamshin daban, warin daban. Sai nake ƙiyasta wace irin rayuwa zan yi da shi. Shin irin rayuwar da abba na yi da mamana mai cike da ƙauna da tausayawa? Ko ko irin rayuwar da Sufiyan ya yi da mamana mai cike da son kai da zalunci? Kina tunanin na miki girma ko? Sweetheart, ba a girma a soyayya. Wannan duka nauyin ba za ki ji shi ba. Na kuma tsinkayar shi yana faɗa cike da shauƙi, wanda hakan ya ƙara ɓata min rai har na fashe da kuka mai sauti. Bayan mun dawo, na kira ya mu'allim na ce ina son ganin shi. Sai na je da yake amsa min wayar kamar ba kullum ba, dan da kirma na samu ya amince min zai zo. Na yanke wayar ina jin babu daɗi. Na san dai hakan bai rasa nasaba da amincewar da nai zan auri Abe na guwa ba. Kuma sai na ga kamar ba abin damuwa ba ne, saboda shi kanshi ya san ban da wata mafita da ta wuce hakan. A bakin ƙofa ya tsaya ya kira ni ya ce min ya iso. Na ɗauki hijabi na na fita na same shi. Ya tsaye da mai mashin ɗin da ya kawo shi, alamun da yana da uzurin da ya fi nawa, kamar yadda ya faɗa min a waya. Na matsa kusa da shi a sanye ina faɗin ina wuni. Baya gowa fallasa ya amsa gaisuwata, yana ‘yan latsa-latsa a waya ba yadda ya saba ba. Sai na ji kamar an zare min laka. Cikin rauni na ce ya ce zai ba da kuɗin a amso ta. Ya ɗago ya kafe ni da rikitattun idanunsa da suka rine yana kallo na. A dole na sauke na ƙasa na soma wasa da ƙumbata. Sai da ya ɗauki ‘yan mintuna kafin ya kawar da kanshi gefe ɗaya. Ya furzar da iska daga bakin shi yana tambayan a bisa yarjejeniyar aure ko Zainaba. Na gyaɗa mishi kai har lokacin ina wasa da yatsuna. Sai dai hawaye sun ciko idona. Ƙiris suke jira su gangaro waje. Can ƙasa maƙoshe ce kuma kin yadda? Na jujjuya kai ina ƙoƙarin mai da ƙwallon da suka taru. Na ce ai ban da mafita ne ya mu'allim. Ina son ki Zainaba. Yadda ya magana, shi kanshi na san suɓuce mishi tai. Domin ya iya bakin ƙoƙarin shi wajen danne kalmar ta hanyar hana bakin shi yin magana. Sai dai ba zai iya ba, ba zai iya ɓoye aman soyayyarsa ba. Na ɗago da sauri ina kallon shi. Idanun mu suka sarƙe da juna. Ina iya hango gaskiyar abin da ya faɗa a ƙwayar idanun shi. Sai dai kuma bana jin za su yi amfani a yanzu. ‘Yan ƙwallo da ke maƙale suka gangaro, yayin da na ciji leɓena na ƙasa ina girgiza kai a hankali, ina murmushi mai ciwon gaske. San ba zan yarda kalmar so ta yi min katanga da ‘yar uwata ba. Cikin rawar murya mai kama da ‘yar tamaye, na ce shi ma wannan ba mafita ba ce ya mu'allim. Zainaba! Na katse shi da sauri ina faɗin ni ma ina son ka ya mu'allim, fiye da wanda kake min. Amma ba shi ne zai sa na haƙura da Ma'u ba. Ya yi shiru na ɗan lokaci da murmushi kwance a fuskarsa. Kafin ya furzar da iska, ya ce Allah ya tabbatar miki da alkhairi. Ya ciro ‘yar takarda ya miƙo min yana faɗin lambar Mama Fatima ce.
Ki samu wayar da ke da WhatsApp ki sa ki kira ta. Ta ce ta neme ku bata same ku ba. Idan ta kira maman ba ta samu. Ya juya a sanye tare da hayewa mashin ɗin ya wuce abinsa. Sai na ji jiri ya ɗauke ni har ina neman faɗuwa ƙasa. Na matsa na dafe bango da hannaye na biyu ina ƙwalla. Don kafin ya faɗa na san yana sona. Kuma abin da ya faru a baya bai sa san da yake min yayi rauni a zuciyar shi ba. Kuma abin da ya aikata yanzu bayan faruwar wannan lamarin shi ya tabbatar min da san da yake min tsakani da Allah ne. Kuma ni ma har ga Allah ina ƙaunar shi. Kuma shi ne mutumin da nake jin zan iya rayuwa da shi cikin farin ciki. Sai dai ƙaddara ta riga fata. Ƙaddarar Ma'u ta yanke dukkanin ƙaunar da zukatanmu ke ma juna. A daren rana aka kawo kuɗin, na gansa a dala 200,000 cir. Sannan aka juya da su saboda gudun matsala. Muka yanke idan har sun faɗi inda za a kai musu sai a je a amsa. A wani ɓangaren nakan yi farin ciki yayin da baƙin ciki ke taushe wannan farin cikin nawa. Farin ciki na ɗaya, Ma'u za ta tsira daga hannun waɗannan azzaluman mutanen. Yayin da nake baƙin cikin irin rayuwar da zan fuskanta a gidan Abenaguwa. Me yasa kika yarda Zainaba? Ba na jin akwai alkhairi a gurin Abenaguwa. Cikin rawar murya na ce, shin ya zan yi ya Abba? Shin zan bar Ma'u a hannun waɗannan mutanen ne su kashe ta? Ko ko zan haƙura da ɗan farin cikin da ke cikin wannan duniyar? Farin cikin da koyaushe zai iya yanke ma mutum. Duniyar ma da ita kanta ba ta da tabbas. Ya Abba, zan iya haƙura da komai a kanku. Ban sani ba ko shine dalilin da ya sa Allah ya yi ni mace a tsakiyar ku. Dalilin da zai sa na kasance madadin uwa ga Ma'u. Saboda wacce take a wannan matsayin, sakaci da ganganci sun yi wani iri da rayuwarta. Sakacin addu'a da kuma gangancin ƙin mai da lamura ga Allah. Ya fashe da kuka, ya janyo jikin shi ya ɗora akan cinyoyina yana faɗin ba ga Ma'u kaɗai ba Zainaba, har gani. Muka ci kuka mu muka more, sannan na ce ya bani wayan na kira su, na sanar da su kuɗin sun haɗu. Saboda dama sun ce idan mun haɗa, a faɗa musu. Kuɗin sun haɗu, don Allah ku bani Ma'u in ji lafiyarta. Na roƙe su. Sai ce min yayi baya kusa da ita, amma in jira nan da ‘yan mintuna zai kira ni. Haka kuwa aka yi. Sai da ya ɗauki minti 40 tukunna ya kira ya miƙa mata. Sai dai abin da ta faɗa lokacin da ta amshi wayar shi ne ya sa na cikin ruɗu da tashin hankali. Cikin kuka ta ce, ki taimaka min, suna ta kashe mutane yaya Zainaba. Don Allah ki taimaka min, ni ma za su kashe ni. Ba za su kashe ki ba Ma'u, ba za su kashe ki ba. Insha Allah gobe za ki bar hannunsu da izinin Allah. Sautin kukanta ya ƙaru, ta ci gaba da faɗin da gaske, don Allah ni je ku zo ku ɗauke ni. Dan na ji yayana yana faɗa musu wai kar su rabu da ni, wai zan tona musu asiri. Kuma na mishi alƙawarin ba zan faɗa wa kowa ba. Idan ma na faɗa wutar Allah ta ci ni, a saka ni a kabari a kulle. A ruɗe na ce wani yayan ne Ma'u? Faɗa min wani yayan ne kika gani? A tsorace ta ce yaya. Sai na ji an fizge wayar da ƙarfi da sautin duka mai matuƙar gigitarwa. Yayin da na ji ta saki wata irin razananniyar ƙara tana faɗin ba zan faɗa wa kowa ba, ba faɗa mata zan yi ba, don Allah ku ƙyale ni, kar ku kashe ni. Shirin da na ji ya tabbatar min da an kashe wayar ne. Ban san lokacin da na fashe da kuka ba, tare da dunƙule hannuna na ɗora a goshi, na ci gaba da kai kaina ƙasa ina ɗagowa, tare da kuka mai azabar ƙarfi kamar raina zai fita. Ganin haka ya sa Abba ya kiɗime yana tambayar me ya faru. Wani abu suka mata? Dan Allah in magana. Cikin ƙaraji na ce ban sani ba ya Abba, dan Allah ka rabu da ni, ka matsa daga kusa da ni. Ya ja jikin shi ya koma ya raɓe a bango yana kallo na, kafin daga bisani ya matse kanshi cikin cinyoyi. Lokaci guda na rarumo waya na sake kiran lambar, amma har ta ƙara ciringin ɗinta ba a ɗauka ba. Sai da na jera musu kira aƙalla 10, amma shiru. Da haka na koma na zaman raƙumi, ina faɗan Allah ka fi ni sanin wani hali Asma'u take ciki. Ya Ubangijin sammai da ƙasai ka kare min ƙanwata. Allah ka fi ni santa. Allah kai mata tsakani da waɗannan mugayen. Ganin hakan ba zai amfane ni da komai ba, ya sa na je na ɗauro alaula na ci gaba da kai kokena ga Allah. Ban san iya adadin raku'o'in da na yi ba, sannan na ɗaura da karatun Ƙur'ani domin ina da yaƙinin Ƙur'ani waraka ne ga kowace irin musiba. Cikin hukuncin Allah na fara samun sauƙin abin da ke raina, har hankali na ya koma ga kamar yayin da Asma'u ta faɗa, yayin da ƙwaƙwalwata ta fara jera min tambayoyi daban-daban wanda ba ni da amsar su. Wani yayan ne Ma'u ta gani a wajen? Wani yayan ke da hannu wajen ɗauke ta? Me ta aikata mishi haka? Ko kuma me muka aikata mishi da har zai ɗauke ta? Sannan ya ce su kashe ta? Na rantsa ido ina jin ƙirjina na min suya yayin da wani ɗaci-ɗaci ke ziyartar maƙoshina. Yaya Abba? Na girgiza kai ina kallon shi. Ko yaya Mu'allim? Shi ma na girgiza kai da sauri tare da yaƙinin ba zai taɓa aikatawa ba.
To ko yaya Ali? Na ma dai da sauri na girgiza kai. Dan bana tunanin zumuncinmu ya yi lalacewar da har ɗan wan mahaifina zai aikata mana haka. To ma akan wani dalili? Gaskiya ba shi ba ne. To ko mijin mama? Kuma idan shi ne, ai Sufiyan za ta faɗa, domin duk duniya shi kaɗai ne take faɗin sunansa kai tsaye. To wani yayan ne? Na sake rantsa idona ina jin kamar zuciyata za ta faso ƙirjina ta fito. San ba zan iya ganowa ba, domin duk wanda ya girma Ma'u da sunan yaya take kiran shi. Sai na ji hawa yana bin kumatuna. Yau kan girmama da ya Abba ya koya Ma'u ga mutanen da suka girme ta, bata min rana ba. Kanshi akan cinyoyinta, yana jifanta da mayaudarin kallon da ke ƙara kashe mata dukkanin ilahirin jikinta. Kafin ya kai hannun shi ya sargabo wuyanta. Ya yi ƙasa da kanta tare da sumbatar leɓenta. Ta murmusa tana kallon cikin idanun shi. Ba ta jin a cikin mazaje za a samu mutumin da ya kai Sufiyan shekaru kuma ya iya soyayya mai shiga rai kamar shi. Wani ɗan yalwataccen murmushi ta kuma saki tana shafa gefen fuskar shi. Tunda Ma'u ta ɓace, bai taɓa barinta cikin damuwa ba. Ko da yaushe burin shi ya kawar mata da damuwar ɓatar ‘yarta. Nafisa ta, ya kira sunanta a tausashe. Ta sake sakin wani lallausan murmushi tana kallon shi. Tabbas gaskiya ya faɗa, domin ta gama yadda ita kam tashi ce har abada. Kaddararta tana cikurkuɗe da ta Sufiyan ɗinta. Sai yanzu ma ta fahimci rabon su Zainaba ne kai ta gidan Haisam. A shagwaɓe ce, kika ƙyale ni? Zan miki kuka fa. Ya dafe idon shi ɗaya da hannu yana turo baki, kamar da yadda yara ke yi. Ta tantsire da dariya tana faɗin, wai yaushe zaka fahimci ka zama cus ne na Nafisa? Ya waro ido yana kallanta. Ban gane ba. Eh mana, ko ka manta gab kake da fara tara jikoki? Ko don kaga sama bata nan? Ta kan nemi shi ido ɗaya. Ya kwashe da dariya. Haka ne fa, ga Zainaba, ga kuma Samha, da har yanzu kika kasa kiran Aminu yake muje muje yadda za a yi. So nake a gama da lamarin Asma'u, a amso ta hankali ya kwanta. Fanata ba ta da matsala. ‘Yan koke-koke kawai zan mata, shikenan an wuce wurin. Ya kama hannunta ya ɗaura a ƙirjinsa, yana faɗi, ni ma shi yasa ba miki magana ba. Suka yi shiru baki ɗaya, yana wasa da yatsunta, kafin ya shafi leɓenta. Ya langaɓe kai ce, please, idan na mutu zaki kula min da Samha da kuma Ma'u da na yi alƙawarin zan riƙe ta. Ta zaro ido a firgice tana tambayar, me kake faɗi haka Sufiyan? Ya muna nishaɗi zaka kazance mutuwa? Ya ƙara narke murya, ni dai dan Allah Nafisa ta. Mu bar wannan wasan dan Allah. Ta janye hannunta tana hararar shi. Ya ƙara langwaɓewa. Da gaske nake Nafisa ta. Kin san dai duk wanda ya je kai kuɗin fansa mutanen nan ba barin shi suke ba ko? Harazana ta kalle shi. Ya ci gaba da faɗin, yes. Mutum nawa kika san daga kai kuɗin fansa an kashe su? Ai ba sa bari yanzu. Sufiyan! Ya ɗora hannun shi akan leɓenta. Kar ki ce komai. Zan yi komai saboda ke Nafisa. Zan sadaukar da rayuwata na amso miki yarki. Ni dai fata na idan na mutu a can, dan Allah ki yi ƙoƙari ki sauke nauyin da na ɗora miki a kanki. Ki kula da Ma'u. Ni ko ita ɗin ce ma na gode. Ya tashi zaune tare da rungumo ta jikinsa. Ya ɗora kanshi akan kafaɗarta. Ya ci gaba da faɗin, zan yi missing ɗinki matata. Dan na san ba zan dawo ba. Tunda abin da ya faru nake mafarkin matattu da mafarkin dariya. Sufiyan! Ta farta tare da janye jikinta daga nashi, tana kallon shi haɗi da girgiza kai. A'a, a'a, a'a da me? Ya tsira mata ido yana goge ‘yan ƙananan ƙwallon da suka fito mashi. Kafin ta yi magana ya ci gaba da faɗin, ina tsoron na tafi na barki Nafisa ta. Ban sani ba ko wanda zaki samu zai iya kula da ke yadda nake miki. Ta hau girgiza kai tana kallon shi. Kai tsaye ta ce, tun da haka ne, ba zan barka ka tafi ba. Ba zan bari wani abu ya same ka ba. Bari in kira su. Si wa ɗan uwan ubansu magana ya je ya kai, tunda ya fi ka alhakin kaiwa. Ya narke murya. Ai haka Nafisa, ki bari kawai in tafi. Kin san dai ba zuwa zai yi ba. Sai su ba wa mu'allim, ai shi ma ya zama ɗan uwansu. Da sauri ya girgiza kai yana faɗin, a'a, ta ya za mu tura shi mahallaka? Gaskiya mugunta ce. Sai dai su yi wa Baba Sanin magana. Ko bai je ba, sai ya tura ɗan shi, ko kuma abban, don ya fi kowa kusa da Asma'u. Ta gyaɗa kai tana share ƙwalla. Tana jin yama aka yi da farko ta aminta Sufiyan ya je. Sam ta mance da suna riƙe mutum. Sam ta mance da suna riƙe mutum. Sam ta mance da suna riƙe mutum. Ta girgiza kai da sauri. Ya kan ba za ta yarda da wannan ɗanyen aikin ba. Ba za ta yi kasada da Sufiyan ba. Gab da magariba, mama ta kira ni. Wai Abba ne zai kai kuɗin da ya ko? Ko Baba Sani za a yi wa magana. Wai Sufiyan zazzaɓi ya kama shi da maraicen nan, ba zai iya zuwa ba. Na ce mata to, na yanke wayata.
Dan na san dai ƙarya ne. Lafiyar shi ƙalau, kawai dai yana gudun ya je kaiwa ne a riƙe shi kamar yadda ake ma wasu. Shi ne za ta ce ɗanta ya je ya kai, wato ta yadda za a riƙe ya Abba akan Sufiyan. Ko da yake shi ne dolan Asma'u, kuma da take magana Baba Sani, ta sani sarai ba zai je ba. Na ja ɗan ƙaramin tsaki, dama dai ba mu roƙi Sufiyan ya je ba, shi da kansa ya yi niyya. Na kalli ya Abba cike da tausayawa. Wallahi bakin shi ya yi fari fat, alamun lafiya bata ishe shi ba. Ga wani irin nishi da yake sama-sama. A sanye na ce zan je in kai kuɗin da kaina. Sufiyan ɗin ba zai je ba? Ya furta da kyar. Na sa bayan hannuna na share ƙwallata tare da kawar da kai gefe. Yana faɗin dama ai mu ne dolanta ba Sufiyan ba. Ni ma ai dolanta ne, sai in je. Na kalle shi na ‘yan mintuna tare da girgiza kai. Zan ba zan bari ya tafi a haka ba. Da ma a ce lafiyar shi lau, wannan sai ya je. Ko jiya an ce jinin shi ya hau sosai. A hankali na ce ai ni suka ce in kai da kaina dole. Ya hau girgiza kai yana ƙwalla. Ba zan bar ki ki je ba Zainaba. Ba zan bari ba. Ba za ku tafi ku bar ni ba. Ya fashe da kuka. Za mu dawo ya Abba. Babu abin da zai same mu insha Allah. Mu tafi tare. Ganin ya tayar da hankalin shi ya sa na ce mishi shikenan. Ni ma na fasa zuwa. Bari in kira ya mu'allim, na tabbatar zai je. Ki bar ni in tafi Zainaba. Mutane yanzu sun tsorata. Idan ka kai kuɗi kai ake riƙewa. Bai kuma kamata mu sa shi a cikin hatsari ba. Yaya Abba, da lafiyar ka kalau ba zan nemi kowa ba. Ka ce kan na je, to don Allah ka bari in tuntuɓi ya mu'allim. Da kyar yadda na ɗauki wayan na fita. Mintuna kaɗan na dane mishi ƙarya ya ce ya amince zai je ɗin. Duk da haka dai hankalin shi bai kwanta ba. Gani yake kamar ba mu mishi adalci ba. Wai! A ƙarshe dai Zainaba made a deal with the devil. Anya za ta iya cika alkawarinta na auren Abenaguwa kuwa? Za ta samu karɓo Ma'u? Shin Ma'un ma tana da rai? Duba da yadda ake ta son a ji maganarta, kuma 'yan fashin dajin sun ƙi su bari ta yi magana. Ita ce za ta je kai kuɗin? Ko yayi mu'allim ɗin ne? Ko kuwa yayi Abba ne? To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.